أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. Hakika wannan channel mai albarka tana ƙoƙari gurin kawo muku wato ayyuka da wato sirrika mujarrabai domin samun addu'o'inku wato daga bakin mutanen kirki. Alhamdulillahi. Idan kai baƙo ne cikin wannan channel, ka zo da ka yi mana subscribing ɗan uwa, sannan kai mana liking, kai share ga bidiyoyin mu domin al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su gani su amfana. To alhamdulillahi. Ina wanda yake neman mallaka mai kyau kuma ingantacciya? To ga wata mallaka mai kyau kuma ingantacciya cikin hanya mai sauƙi da yarda Allah subhanahu wataala. Da haka mutum zai rubuta wannan da'ira mai albarka. Ina fatan dai yan uwa sun ganta ko? Mutum zai rubuta wannan da'ira mai albarka. Idan mutum ya rubuta ta inda ba a sa sunan nan ba, inda ba a yi rubutu ba, to nan zai sa sunan wanda yake da buƙata ko kuma wacce take buƙata, ko kuma in mace ce take buƙatar ta mallaki saurayinta ko mijinta, to ita sa sunansa a nan gurin. To mutum zai rubuta, zai samu takarda fara mara zane, zai rubuta wannan a da'ira guda 21, ma'ana daban-daban. Sannan zai samu wato bukuru maƙabul, zai ɗan zuba a cikin takardar sai ya naɗe. In ya naɗe sai ya tattara su guri ɗaya, sai ya je ya yi alwala. Sai ya zauna, sai ya tsaya ya nafila raka'a biyu. Bayan ya yi nafilar, sai ya daman ya hura wuta, sai ya sanya wutar a gabansa, ma'ana sai ya ringa jefa layar ɗaya bayan ɗaya. Yayin da yake karantawa, kafin ya fara zai salatin annabi 100, istighfar 100, la ilaha illallah 100. Idan ya kammala wannan, sai ya ringa jefawa. Lokacin da yake jefawa, to zai ringa karantun Fatihatul Kitabi har zuwa ƙarshe. To haka zai ringa yana maimaita, haka zai ringa yana maimaita gwargwadon lokacin da hayaƙin wannan layoyin suka gama ƙonewa, suka gama tashi. Idan suka gama haka, daman tunda a cikinsu dama ya rubuta, ya barbaɗa wannan bukurul maqbul, to ya kammala karantawa, hayaƙin yana tashi. To lokacin da ya gama, hayaƙin ya gama tashi na ƙarshe, to sai karanta wannan, ya ce: "Tawakkalu ya kuddamul aqsa fin nariyati bi qada'i hajati min", sai faɗi sunan wance da wance ko kuma wane da wane. To in ya kammala sai ce: "Bi haƙƙi ma talautuhu alaikum, bi haƙƙi ma talautuhu alaikum, bi haƙƙi ma talautuhu alaikum." To sai bayan dama in mutum ya faɗi haka, to sai Fatiha, kai sai karanta Fatiha ɗaya, sai karanta salatin annabi 100, istighfar 100, la ilaha illallah 100. To idan mutum ya yi haka, to su kuma hadiman wannan aiki za su tafi inda ka aika su. Ma'ana ka aika su zuwa su jefa maka soyayya ko kuma su mallaka maka, su jawo maka zuciyar wance a gare ka, to sai su tafi zuwa wannan aikin da ka tura su. Da haka hadiman aikin za su bayyana ko da kai ba gansu ba. Da haka wannan aiki, aiki ne mai kyau wanda kuma ya ga yana neman a yi masa ko makamancin haka, to ya iya lalabar mu ta wasu namu ba namu. Wanda kuma zai iya aikatawa, to shikenan, ga dai hatimin da mun nuna muku. To muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Gajimare TV, gidan asrarai. Akwai feji namu a Facebook, sai mutum ya je ya yi mana following ɗinmu, gidan addu'a da asirai. Insha Allah mutum zai samu wasu sababbin asiran da wasu bayanan a ciki, insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.